Jama'a, assalamu alaikum, ni ce Maryam Bugaje ga labaran duniya a taƙaice.
Shugaba Dilma Rousseff ta fuskanci shari'a bayan da majalisar dattawa suka kaɗa ƙuri'a inda aka samu rinjaye akan tsige ta daga muƙaminta, kuma mataimakinta Michel Temer zai zama shugaba mai riƙon ƙwarya. Amurka ta kunna wani gurin tsaro daga makamai masu linzami na miliyoyin daloli a yankin kudancin Romania da manufar barazanar Iran. Aƙalla 'yan sanda biyar aka kashe a tagwayen ƙunar baƙin wake da ya auku a wata unguwa da ke yammacin Bagdaza. Shugabannin duniya suna taro a London akan batun cin hanci da rashawa ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Birtaniya David Cameron. Kamfanin Nissan na shirin sayan kashi ɗaya daga cikin uku na kamfanin Mitsubishi akan kuɗi dala biliyan 2.2 bayan da kamfanin ta faɗa cikin rikici inda aka same su da aikata ba daidai ba akan gwajin da ke da nasaba da man mai.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.